Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da mita 31 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu ware ba da masu Abdulkadir Muktar ne ke fatan kun yi lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya gargaɗi shugaban riko ta Venezuela cewa za ta fuskanci abin da ya zarce na Nicolas Maduro idan har ta kaucewa tsarin da ya gindaya. Ƙasashen duniya na ci gaba da sukar Amurka kan kutsen da ta yi Venezuela yayin da dakarun ƙasar suka sha alwashin fuskantar duk wata barazana daga Amurkan. A Najeriya, shugaba Tinubu ya umarci hukumomin tsaro su kamo maharan da suka kashe mutane fiye da 30 a jihar Neja.
Ana zargin maharan sun taso ne daga jihohin Sokoto da Zamfara domin gujewa hararen da Amurka ta kai musu a jajiberin Kirsimeti. A baya-bayan nan dai hararen 'yan bindiga na karuwa a arewa ta tsakiyar Najeriya, duk kuwa da yunkurin da gwamnatin ƙasar ke cewa tana yi don magance matsalar.
Muna kuma ɗauke da filin lafiya zinariya. To akwai kuma karatun ɗaya daga cikin labarai 12 da suka ciri tuta a gasar hikayata ta bana, amma duk sai bayan kun sha labaran duniya. Shugaba Trump ya gargaɗi shugaban riko ta Venezuela Delcy Rodriguez cewa za ta fuskanci fiye da abin da ubangidanta Nicolas Maduro ya fuskanta idan har ba ta yi abin da ya dace ba. Ya ce matakin da ya ɗauka akan Venezuela a jiya Asabar zai inganta rayuwar jama'ar ƙasar ta hanyar kawo sauyin gwamnati da kuma tsare-tsare masu ma'ana. Tun da farko sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya jaddada matsayarsa akan Venezuelan.
They will continue to face pressure from the United States. We will continue to target drug boats.
Ya ce za su ci gaba da fuskantar matsin lamba daga Amurka, za mu ci gaba da kai hari kan jiragen ruwa masu safarar miyagun ƙwayoyi da ke neman shiga Amurka, kuma za mu ci gaba da yin duk abin da ya dace domin tabbatar da abin da ya fi damunmu, wato tsaron Amurka. Akwai wani abu mai kama da martani dai, ministan tsaron Venezuela ya ce sun girke dakaru domin fuskantar farmaki daga Amurkan. Firaministan Spaniya ya yi kakkausar suka kan harin da Amurka ta kai birnin Caracas na Venezuela. Pedro Sanchez ya ce ya soki abin da ya kira mummunan karan tsaye kan dokar ƙasa da ƙasa, kalaman da ake ganin sun zarce duk waɗanda sauran ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO suka yi. Spaniya da ƙasashe biyar daga kudancin Amurka sun fitar da wata sanarwa inda suka nuna rashin amincewa da yunkurin gudanar da mulkin Venezuela daga wata ƙasa ta daban. Ƙasashen sun hada da Brazil da Mexico da Colombia da Chile da kuma Uruguay. A gobe Litinin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna a kan batun, kuma a goben ake sa ran Nicolas Maduro zai bayyana a gaban wata kotu a birnin New York. Ministan tsaron Venezuela Janar Vladimir Padrino ya ce an kashe da dama daga cikin jami'an tsaron da ke gadin shugaban ƙasar Nicolas Maduro lokacin harin da Amurka ta kai birnin Caracas a jiya Asabar. Janar Padrino, wanda ya bayyana a tsakiyar sojoji, ya buƙaci a gaggauta sakin Mr. Maduro da matarsa, waɗanda ya ce an yi garkuwa da su. Ya ce wannan barazana ce ga duniya baki ɗaya, idan a yau kan Venezuela ta faɗa, gobe ana iya afkawa wata ƙasar ta daban. Ya kuma bayyana goyon bayansa ga Delcy Rodriguez a matsayin shugabar ƙasa ta riƙon ƙwarya. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci jami'an tsaron ƙasar su gaggauta kamo waɗanda suka kai mummunan harin da ya sanadiyar rasa rayuka da dama a wata kasuwar ƙauye a jihar Neja. A jiya Asabar da maraice ne dai wasu mahara suka farwa ƙauyen kasuwar daji a jihar Nejan, inda suka kashe mutane fiye da 30 tare da sace wasu da dama, ciki har da mata da ƙananan yara. Shugaba Tinubu dai ya ƙara yawan kasafin kuɗin ɓangaren tsaro a Najeriya, wani mataki da ya ce zai taimaka wajen yaƙi da ƙaruwar aikata manyan laifuka a ƙasar. Jagoran mayaƙan M23 da Rwanda ke goyon baya ya ce ƙungiyar a shirye take ta sako ɗaruruwan sojojin Congo da ta kama a lokacin da ta ƙwace iko a birnin Goma. Janar Sultani Makenga ya ce ƙungiyar ta fara rajistar waɗanda take tsare da su domin sako su ta hannun ƙungiyar agaji ta Red Cross. Ya ce matakin yana cikin yarjejeniyar zaman lafiya da Qatar ke shiga tsakani domin kullawa.
Ƙungiyar M23 ta ƙwace iko a yankuna da dama na gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tare da tilastawa miliyoyin mutane barin muhallinsu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To 'yan sanda a Najeriya sun ce an kashe mutane akalla 30 kuma an yi garkuwa da wasu da dama bayan harin da 'yan bindiga suka kai wani ƙauye a jihar Neja a jiya Asabar. Shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya umarci jami'an tsaro su gaggauta kamo waɗanda suka kai mummunan harin da kuma kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su. Ga rahoton Abdullahi Bello Diginza.
'Yan sanda sun ce lamarin ya faru ne jiya Asabar da maraice, inda maharan suka fito daga wani daji mai maƙwabtaka da ƙauyen suka kuma afkawa kasuwar tare da kwasar kayan abinci, a ƙarshe kuma suka ƙona kasuwar. Wani jami'i ya shaidawa BBC cewa 'yan bindigar sun yi wa mutane ƙawanya suka kuma ɗaure su da igiya, sannan suka riƙa yi musu yankan rago. Tuni dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministan tsaron ƙasar da babban hafsan tsaron ƙasar da manyan hafsoshin sojin ƙasar da babban sifetin 'yan sanda da daraktan hukumar tsaro na farin kaya su farauto tare da kama maharan na kasuwar daji domin su fuskanci hukunci. Cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, shugaba Tinubu ya umarci jami'an tsaron su kuɓutar da mutanen da maharan suka sace. Sanarwar ta ce ana zargin maharan sun taso ne daga jihohin Sokoto da Zamfara domin gujewa hararen da Amurka ta kai musu a jajiberin Kirsimeti. A baya-bayan nan dai hararen 'yan bindiga na karuwa a arewa ta tsakiyar Najeriya duk kuwa da yunkurin da gwamnatin ƙasar ke cewa tana yi don magance matsalar. A watan Disamban da ya gabata ne shugaba Tinubu ya ƙara yawan kasafin kuɗin ɓangaren tsaro a wani mataki da ya ce zai taimaka wajen yaƙi da ƙaruwar aikata manyan laifuka a ƙasar. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta sai kuma filin lafiya zinariya tare da Habiba Adamu.
Masu sauraro, Habiba Adamu ke muku barka da warhaka kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. To kowane mataki ake ɗauka don magance wabi ga matar da jininta ya bambanta da namijinta, wanda a kimiyyance ake cewa negative da positive? Sai ku biya mu cikin shirin don ji daga bakin likita. To masana a fannin kiwon lafiya sun rarraba jinin ɗan adam zuwa rukuni daban-daban wanda a kimiyyance ake cewa rhesus. Kuma waɗannan rukunai ana gane su ne da wani sinadarin da Allah ya halitta a cikin jini. Rukunin jinin da ke ɗauke da wannan sinadari ana kiransa positive, yayin da jinin da ba shi da wannan sinadarin shi kuma ake kiransa negative. Sai dai akan samu matsala ga mace mai juna biyun da jininta baya ɗauke da wannan sinadari, wato jininta negative ne, yayin da namijinta kuma ya kasance positive, saboda yana ɗauke da wannan sinadari a jininsa. Rashin daidaiton jini ta wannan fuska na iya janyowa mace ta zama mai wabi. Sai dai likitoci sun bayyana cewa yin amfani da wata allurar rigakafi na magance wannan matsalar. To a ci gaba da hira ta da Dr. Aishatu Musa Hari kan muhimman rigakafin da mace mai ciki ya kamata ta yi. Ta yi min cikakken bayani kan wannan matsala na rashin daidaiton jini na ma'aurata da matakan da ya dace a ɗauka. Dr. Aishatu, wadda likitar mata ce da ke aiki da asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya a jihar Gombe da ke arewacin Najeriya, ta bayyana mini cewa.
Akwai abun da muke ce masa Rhesus D immunization, ya shafi mata ne masu ciki wanda suke da blood group ɗinsu negative. To kuma ya kasance mijinta nashi positive ne. Wannan matan ya dole ne ta yi wannan rigakafin, domin in ba ta yi wannan rigakafin ba za ta cutar da daman haihuwanta na gaba da kuma lafiyan 'ya'yan da za ta haifa. Abin da nake nufi shine, shi yasa yana da kyau sanda za ki aure ki san kalan jininki, shi ma mijin ya san kalan jininsa. Idan an same ki positive, namiji positive, to ba matsala, wannan rigakafin ke ba kya ciki. Amma idan ke misali negative ne amma mijinki shi positive ne, to ku shirya cewa idan kin samu ciki, akwai usually rigakafin ana yi sau biyu ne.
Amma wani lokacin ba a samu a yi guda biyun, amma mafi amfani shine ko ba a samu na farko ba, lokacin da cikin ki ya kai sati 28, to in an haifi yaro za a yi miki wannan rigakafin. To yanzu kin haihu, ke negative, mijinki positive. To akwai yiwuwan wannan ɗan da kika haifa ya ɗauko babansa ko kuma ke. In ya ɗauko ki negative, to yanzu ke jininki da na ɗanki da dai ne, ba matsala. Amma idan ya ɗauko jinin babansa, jinin ɗan da kika haifa da naki yanzu ba daidai ba ne. To wannan yaron lafiyan shi ƙalau, amma na ke za a miki rigakafi na wannan RH negative ɗin. Amfanin rigakafin shine lokacin haihuwa, tunda jinin ki ke da na yaro, nashi yaro positive, naki negative, daban-daban ne. Akwai yiwuwan haɗuwan jinin ɗanki da naki, domin a lokacin haihuwa ana samun haɗuwan jini. To gangan jikinki kuma zai ga jinin ɗanki a mazaunin baƙon jini. Bayan kin haihu da kaman wata 6, saboda wannan baƙon jinin da ke jininki na ɗanki, gangan jikinki zai samar da garkuwa na cewa duk sanda wani ɗa ya shiga cikinki wanda yake da positive, to wannan garkuwan jikin naki zai zo ya yaƙi wannan ɗan. To abun da matsalar yake shine cikinki na biyu ba wanda ya sani. Ta yiwu ki sake haihuwan ɗa wanda zai gado jinin babansa wanda shine positive, ko kuma ki haifi ɗa wanda zai gado jininki. In an kin haifi ɗan da zai gado jininki, wannan ba matsala, gangan jikinki ba zai masa komai ba. Amma idan ya ɗauko jinin babansa, tun a ciki wasu ake samun damuwa, sai wannan garkuwan jikin da kika samu bayan haihuwanki na farko sai ya kai hari wa wannan ɗan naki da ke cikinki na yanzu. To abin da zai faru shine wasu ɗansu yana mutuwa a ciki, sai ka ga mace an ce ta haihu ɗan ya mutu, ko kuma a haifi ɗan a haife shi da kumburi, cikin sai kumburi, abin da muke ce masa hydrops fetalis, ko wannan ɗan ma kwata-kwata ba zai rayuwa. Ko kuma kina haifan yaro sai ya mutu, sai a ce shi ne ake cewa ai kamar wasu sukan ce kamar aljanu ya kama mata, haihuwanta huɗu, daga ta haifi yaro sai mutuwa, daga ta haifi yaro sai huɗu. Mafi yawanci a irin wani zaki iya samu suna da wannan matsalan ne, because haihuwanta na farko ta haifi ɗa mai positive, ba a bata wannan rigakafin ba. In ku an baki wannan rigakafin a haihuwan farko, abin da zai faru shine wannan rigakafin zai je ya kwashe wa'annan baƙon jinin ɗanki na farko da ya shiga jikinki. Shikenan jikinki bai da sararin da zai haifar da garkuwan jiki akan wannan ɗan. Dan daman zaman wannan ƙwayan jinin ɗan nakin a jikinki na tsawon wata 6 shi ya ba garkuwan jikinki daman fara haifar da abun nan antibodies. To amma aka baki wannan rigakafin, zai je ya kwashe wannan ɗan jinin da ya shiga cikin jikinki, sai ya zama jikinki ba zai samar da antibodies ba. So wannan shine rigakafin wanda yake da matuƙar muhimmanci. Mace, kina ji yar uwa, duk sanda kika san jininki negative ne, a kina haihuwa ki samu wannan alluran. In fact, a wajen awo ma ya kamata tun da kika samu ciki ki fara ajiye ₦1,000 ko 500 500 duk wata. Yana sai da rigakafin ya kai 60,000 a sani na. So sai ki yi lissafi, idan cikin wata 9 ne, nawa za ka ajiye? Because wasu abun da yake damu su shine in sun haihu sai su ce ba su iya sayan rigakafin ba. Wannan rigakafin kuma ya kai ka sai da abun hawanka, ya kai ka sai da motanka, ya kai ka sai da kominka da kake da shi mai muhimmanci. Ka san me muhimmancin shi? Because in mace ta yi wasa ta haifi ɗan na farko mai positive, ba mata wannan rigakafin ba, sai gangan jikin ta ya samar da wannan antibody, sai haihuwanta na biyu ta haifi na positive, to ruwan jikinta zai kashe ɗan. Ta sake samun na ciki na uku, shi ma positive, ruwan jikinta zai kashe ɗan. Ta sake samun na huɗu, sai ya zama a rayuwanta za ta iya haihuwa sau bakwai, amma wannan ɗan farkon shi zai rayu, duk sauran sai sun mutu. Wannan kaddara ne wanda mutane suka sai da shi. To no za ka haɗa 60,000 ne da 'ya'yanka za ka ta haihuwa, mace ɗauki ciki wata 9 sannan zuwa ta samu damuwa. So final decision ɗin shine, once kika san ke negative ne, mijinki positive ne, dole in kin samu ciki ki je awo, kuma a biki a tabbatar da cewa in kin haifi ɗa positive a baki allura. Ko likita bai baki ba hajiya, don wani lokacin ƙananan asibitocinmu ban sani ba, aiki ne ke musu yawa, mantuwa ne ko me, za ga mace ta haihu ita negative ne, mijinta positive ne, ba a ma duba jinin yaron ba, bare a gane cewa yaron positive ne, uwar tana buƙatar wannan allura. So in aka yi wannan, ko da kin je ki ƙaramin asibitin da ba kowa ba ne ke zuwa babban asibiti, ki gaya wa likita cewa ke kalan jinin ki negative ne, na mijinki positive ne. A duba ɗan da kika haifa, in kalan positive ne irin na mijinki, to lalle a baki wannan alluran, da kanki zaki matsa hajiya. Idan kuma an duba jinin ɗankin nan an ce is negative, To ba kya buƙatan wannan rigakafin, sai a jira haihuwa na gaba, shi ma a sake duba haka haka. Sannan mace mai ciki wanda take da cutar sikila, akwai vaccine da ya kamata a musu, su pneumococcal. Amma in kina da sikila, kina da ciki, da ya kamata a mata, saboda usually masu cutar sikila, especially wanda suke da abun da muke cewa splenectomy, ko an musu splenectomy ko kuma sun samu splenectomy, shine da ke su masu sikila suna jinin jikinsu yana yawan konewa kamar yadda Hausawa suke faɗa. To a turance kuma za a ce ƙwayoyin jinin suna faffashewa. To shi saifa shine yake ɗaukan ɗawainiyan wannan jinin. Usually jinin yana zuwa ya taru a saifa, sai su ga wannan abun nan saifan nasu yana kumburi. To lokacin suna samun kaman spleen ɗin ya zama baya nan ko baya aiki. To akwai ƙwayoyin cututtuka da suna da samun wannan abun, in aka samu sai a musu wannan vaccine ɗin kamar su pneumococcal vaccine in addition to wancan influenza rigakafin nan. So wannan mata masu sickle cell anemia, gaskiya masu sikila, yana ana da muhimmanci a musu wannan alluran.
Shin akwai wasu rigakafin da mace mai juna biyu bai kamata ta yi ba? Ganin waɗannan duk wanda ya kamata ne a ce ta yi?
Akwai su. Akwai misali a gurguje, akwai BCG wanda ake yi don a kare cutan tarin fuka. Ba za a yi wa mace mai ciki ba. Sannan ba za a yi wa mace mai ciki measles vaccine ba na ƙyanya. To akwai kuma mumps, akwai rubella. Su ma dai wasu cututtuka ne wanda suke fidda ƙuraje a jiki. Sannan akwai yellow fever. Yellow fever shine zazzaɓi wanda Hausa suke cewa zazzaɓin shawara. To na kamar zazzaɓin shawara na usually za ku lura matafiya idan za su bar gari dole sai an musu wannan vaccine ɗin. To wannan gaskiya idan mace tana da ciki ba a so a mata. To amma in ya zama dole, misali tafiya ne wanda in aka duba tafiyan ya fi muhimmanci a kan cikin, sai a duba gani. Babu yanda za ta yi sai ta yi tafiya, kuma inda za ta an ce sai a mata. Amma a magana mafi inganci, ko kuma in ce magana a kimance, ba za a yi wa mace mai ciki ba. Ba a mace BCG, ba a yi wa mace measles, mumps da rubella. Ba za a yi wa mace mai ciki ba. Ba masu rigakafin ba za su taɓa muku ba.
To duka-duka a nan shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe. Sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardan mai duka, inda za mu zo muku da wani maudu'in cikin tsarabar da na kawo muku daga jihar Gombe. Amma kafin sannan za ku iya sake sauraron shirin na yau idan kuka je shafinmu na intanet cikin shirye-shirye na rediyo, sai ku saurari shirin Hantsi. Daga nan sashen Hausa na BBC, Habiba Adamu ke muku fatan alheri.
To a gaida Habiba Adamu. Yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 13 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, ana iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To daga wannan makon za mu fara kawo muku labarai 12 da alkalan gasar Hikayata ta BBC Hausa suka ce sun cancanci yabo a bana. A yau kuma za mu kawo muku labarin Shahara wanda Nafisa Awal G K Goje daga Kano ta rubuta, kuma Badriya Tijjani Kalarawi ta karanta.
Wani mai hikimar zance yana cewa kada ku gaggauta zaɓar masoya a lokacin farin ciki, ku jira lokacin tsanani, annan masoyan gaskiya ke bayyana. Na ga mutane da dama waɗanda mummunar manufa ta jefa su a wahala, amma ni kyakkyawar manufa ce ta zame min silar zuwa kurkuku. Jama'ar da nake fafutukar kare haƙƙinsu suke tur da halina bayan wannan halin nawa da shi na kyautata rayuwar da yawa daga cikinsu. Dama taimako na zamowa kuskure? Shiru ta zame mini amsa, saboda a zuciyata nake tambayar. Fursunonin da ke kusa da ni na kalla, kowa na harkokinsa, da alamu rayuwar wajen ta zame musu jiki. Abubuwan da suka faru da ni suka dinga dawo min kamar a faifan majigi. Safiya Auta shine sunana. Gwagwarmaya kuma ita zan kira aikina. Shekaru na 30, ni budurwa ce. Na taso gaban kakata ta wajen mahaifiya, sanadiyar rasuwar iyayena tun ina ƙarama.
Sannan na taso cikin yanayin yau fari gobe tsimma saboda yanayin talauci wanda ya sa ko wadataccen ilimi ban samu ba. Nakan kasance ma'abociyar shiga kafafen sada zumunta har na yi shuhura saboda baiwa ta kaifin alƙalami da nake da ita wadda takan ja hankalin jama'a ga rubuce-rubuce na. Wata rana muka waye gari an yi wa wata 'yar makwabtanmu fyaɗe, sannan ƙiri-ƙiri talaucin iyayen yarinyar ya sa ake ƙoƙarin danne maganar. Karan farko na yi amfani da kafar sadarwa na shelanta maganar, kuma silar haka aka ƙwata wa yarinyar hakkinta. Hakan ya zama mafarin zamowa ta 'yar gwagwarmayar sa kai a fannin bibiyar mutane waɗanda aka danne wa haƙƙi. Ina tallata matsalolinsu, hukumomi na kawo musu ɗauki. Daga baya sai na kutsa harkar siyasa. Nan ma ina lalubo kurakuran shugabanni, ina fashin baki a kai, wanda a nan ne na fara samun saɓani da mutanen da ke bibiyata, domin kowa na da tsagin da yake ra'ayi, don haka duk wanda na taɓa ɓangaren da yake goyon baya to na zama maƙiyarsa. Hakan dai ya tara min masoya masu yabona da maƙiya masu kallon aikina a matsayin salon cin zarafin al'umma. Barista Amir Sufi lauyana ne kuma masoyin da muke burin yin aure. Yana taimaka mana a harkokin shari'a, sai dai a gefe guda kuma yana kawo min cikas cikin aikin nan nawa. Burin shi kowane aiki zan yi sai na shawarce shi. A cewarsa, samun ɗaukaka sa'a ne, amma iya tafiyar da ɗaukaka sai da ilimi. Sannan na ajiye fannin siyasa na yi aikin taimako na kawai. Idan so samu ne ma, na yi amfani da damar da na samu na koma makaranta, na karanci jarida ko lauya ta yadda zan yi amfani da baiwata a ilimance. Rashin ilimin da barista ke danganta ni da shi ya janyo bana kallon maganganun shi a matsayin shawara, sai dai kawai cin zarafi ko kuma hassada. A hanyar zuwa na gaisuwa wani ƙauye ne na haɗu da wani dattijo da na rage wa hanya a motata. Muka dinga hira har yake bani labarin cewa shi mahaifin ɗaya daga cikin dogaran gwamna ne wanda ya rasu shekaru 2 da suka gabata. Ya ƙara da cewa tun daga gaisuwar ɗansa da aka zo masa bai sake samun tallafi daga gwamna ba. Hakan yake rayuwa da marayun jikokinsa cikin talauci, babu fansho, babu tallafin rage raɗaɗi. Wannan shi ake kira abin nema ya samu, wai matar direba ta haifi mota. Tausayi ya kama ni, nan take na yi masa bayanin aikina, ya kuma nuna jin daɗinsa da buƙatar tallafina. Har gida na bishi na yi masa bidiyo da jikokinsa da matar shi. A ƙarshe na tambaye shi ko yana da wani ɗan bayan wanda ya rasu? Ya ce suna da ɗa ɗaya guda, amma kuma ya gudu ya bar su cikin wahala. Wannan bidiyo ya ɗauki tsawon sati a wayata ban saki ba, saboda ina ta jin ɗarɗar. Ranar da zan saki, na kira barista Amir na yi masa bayani, sai dai take barista ya balbale ni da faɗa cewa kar na shiga irin wannan maganar, na jira ya zo. Har yana cewa lallai kar na kuskura na ɗora wannan bidiyon. Ni ma kuma hakan ya fusata ni, ganin cewa ni ba 'yar shi bace, bai kai ga aurena ba, aikina kuma da shi ya ganni, ya zai dinga min faɗa. Da wannan fushin na saki bidiyon bayan na ɗora nawa jawabin, ina zargin gwamnati kan danne haƙƙin tsofaffin ma'aikata da waɗanda suka mutu. Sannan jami'an da ke jikin gwamnati na ba su misali da wannan dattijan cewa wannan ita ce makomar iyayensu da 'ya'yansu a wajen gwamnatin da suke karewa. Ya kamata su gina kansu kafin su mutu domin gwamnati ba za ta iya kula da bayansu ba. A ranar muka tafi ƙauyen kakata biki, wanda ƙarancin zaren sadarwa ya hana na hawa kafar sadarwar, duk da hankalina na kan bidiyon da na ɗora. Kwanan mu biyu da zuwa ƙauye sai ga barista. Tun da aka ce ana sallama da ni, na ji gabana ya yanke ras. Na fito sai na gan shi a tsaye, yanayin fuskar shi na nuna akwai matsala. Safiya, ya kira sunana. Na'am, lafiya dai ko? Ya girgiza kai. Wallahi banda ina son ki kuma ina tausayin maraicinki, da na zare hannuna a kanki. Cikin tsiwa na ce, to me kuma na yi? Barista, wai me yasa baka fahimta ta ne? Na san bai wuce kan bidiyon dattijan nan ba, so kake na yi shiru ina kallon zaluncin da ke faruwa? Barista cikin takaici ya zaro wayarsa ya danna ya miƙo mini. Kalli wannan. Na karɓa da sauri na ɗora idona kan bidiyon. Dattijan nan ne a tsakiyar jami'an tsaro da 'yan jarida yana bayanin cewa da farko Da ta yi min bayanin abubuwan da take so na faɗa. Sai da na ce mata a'a, ba na son yin ƙarya. Sai ta ce ai da amincewar ɗana da ya yi tafiya. Sannan kuma ta kwaɗaita min cewar zan samu tallafin tausayawa daga al'umma, shine ni kuma na faɗa. Wani ɗan jarida ya tambayi tsoho, ko menene gaskiyar cewa gwamnati ba ta kulawa da iyalan mamacin? Ya ce a'a, ba gaskiya ba ne, albashinsa yana zuwa duk wata. A ƙarshe ya nemi afuwar gwamnati akan ƙaryar da ya faɗa. Jami'an 'yan sanda suka ba da tabbacin duk inda na shiga za su nemo ni domin na amsa tuhuma bisa ɓata sunan gwamnati da yunƙurin tunzura jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na dinga furtawa, jikina yana karkarwa. Barista, me ya faru haka? Barista ya ce, ke zan tambaya. Na girgiza kai. Barista, wallahi barazana aka yi wa tsohon nan. Ya ce babu wata barazana, gadar zare aka shimfiɗa miki da wannan tsohon kika rubta. Domin bincike ya bayyana hujjoji akan albashin ɗansa da gwamnati ke biya. Cikin ɗaurewar kai, na ce, to daga ina wannan kitimurmurar ta fito? Barista ya ce daga mutanen da kike yaƙa mana. Mutum nawa ne suka je gidan kaso ta dalilinki? Mutane nawa ne kika taɓa iyayen gidansu a siyasa? A zatanki me yasa na ce karki ɗora wannan bidiyon? Lokacin da kika haɗu da dattijan, ta yaya aka yi ma daga haɗuwa ya fara baki labarin matsalolin shi idan ba ya san ko ke wace ce ba? Wannan shine tabbacin cewa da ka kike aiki. Da tun a kallo ɗaya za ki gane dattijan ƙarya yake faɗa. Kin ga abubuwan da nake tsorace miki ko? Na fashe da kuka. Barista, guduwa zan yi wallahi. Ya girgiza kai. Hakan zai tabbatar da zargin da ake miki cewa shiri kika shirya domin ɓata sunan gwamnati, kuma kin yi adabo da kwanciyar hankali kenan wallahi. Ya sassauta murya. Ina tare da ke Safiya, ki yarda da ni, mu je ki miƙa kanki ga hukuma, ki faɗi iya gaskiyarki, ni zan ji da sauran. An ce wanda ruwa ya ci in ka bashi takobi karɓa zai yi. Ban da zaɓin da ya wuce bin shawarar barista, saboda a halin yanzu shi kaɗai ya rage min abin yarda. Ban gane cewa ni ba kowa ba ce sai da na fara gurfana gaban jami'an tsaro. Barista da abokan shi ne kaɗai a tare da ni, duk masoya da abokan aiki suka watse. An yi turka-turka bayan kai ni kotu kafin a samu beli na bayan na kwana 6 a kurkuku. Mun yi zaman kotu 5 kafin su barista su samu nasarar zare ne daga wannan kes bayan gano mutanen da suka shirya makircin daga cikin abokan aiki na. Na tsorata da mutane matuƙa, don haka na cewa barista na ajiye harkar gwagwarmaya. Safiya, ba zai yiwu ki cika burin maƙiyanki ba. Cikin mamaki na ce, barista, yau kai ke faɗin haka? Ai dama ban taɓa cewa ki ajiye aikinki ba. Siyasa na ce ki ajiye, sannan ki nemi ilimi. Kada ki kalli akasin da ya faru a matsayin sakamakon kuskurenki. Ki kalle shi a matsayin ƙalubalen da zai zame miki silar gane yadda za ki gina gobanki mai haske. Da shawarwarin barista na sauya sabuwar tafiya mai cike da tsari da taka tsantsan, na koma ga ilimin da ya giɓanta tafiyata a baya. Bayan wani lokaci, barista ya zame mini miji kuma abokin shawara.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi wadda ta karanta labarin Shahara wanda Nafisa Awal ke Goje ta rubuta daga jihar Kano. Kuma ɗaya daga cikin labaran da alƙalan hikayata ta BBC Hausa ta bana suka ce sun cancanci yabo. To duka duka a ƙarshen shirin na wannan lokaci kenan, amma kada ku manta za ku iya sauraron shirin da kuma sauran shirye-shiryenmu a bbchausa.com. Za kuma ku iya karanta labaran da muka wallafa a shafin namu. A gaida Lawal Nuhu Suleiman da haɗa mana sauti, a gaida kuma sauran abokan aiki ba da masu Abdulkadir Muktar ke fatan mu kwanan lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.